Tare da MDC Studios, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri wanda muke tattaunawa da shugabannin jam'iyyu daban-daban, masharanta al'amuran yau da kullum da kuma 'yan siyasa baki ɗaya. To, a wannan shiri namu muna tare da shugabannin jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP. Idan muka waiga baya muka ɗauko tarihin ita jam'iyyar SDP, jam'iyyar SDP dai an kafa ta lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida. A wancan lokacin da jamhuriyar shi Babangida ta karye, dama an kafa jam'iyyar NRC ne da SDP. NRC ta kau, amma ita jam'iyyar SDP tana nan har zuwa yanzu. Akwai al'amuran da suka taso a ƙasa wanda ya shafi ita kanta dimokuraɗiyya. Ba ɓoyayyen abu ba ne, an riga an san tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i ya ƙaura zuwa jam'iyyar SDP. Za mu tattauna akan wannan batu, to amma kafin nan muna tare da shi, kamar yadda na faɗa, shugaban jam'iyyar SDP na jiha Alhaji Kamisu Muhammad Haruna da kuma mataimakinsa Maji Daɗin Tilde. To, zan fara da kai, chairman. Jam'iyyar SDP tun wancan lokacin, kamar yadda na faɗa a baya, an kafa ta shekaru da dama da suka gabata. Amma a wannan ƙarni da aka dawo siyasa a 1999, jam'iyyar SDP ba wai ba ta nan ba, amma ta yi shiru, ba a jin amanta. Me ke faruwa?
To, assalamu alaikum. Ita jam'iyyar SDP tun lokacin da aka kafa ta tana nan. To amma zuwa 1990, kamar yadda ka ce, 99 da ka ce, ta ɗan yi sanyi, ganin kamar mutane sun ɗauka ai an soke ta, ba ta da tasiri. Saboda haka jama'a sai suka ɗauka cewar waɗannan sabbin jam'iyyu da za a yi su ne kawai za su yi tasiri, tunda ita waccan mulkin soja sun soke ta. Alhali mutane ba su sani ba ne cewa ba soke ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa abin da ya sa ta ɗan yi sanyi, ta ɗan yi baya-baya.
To, ganin cewar ita jam'iyyar SDP, kamar yadda na faɗa a baya, ta yi babban kamu. Me shirye-shiryen ku na sake tallata ita jam'iyyar a matakin jiha?
Alal hakika jam'iyyar SDP a yanzun hakan nan a cikin tallan da ake. Mun shiga rediyo, muna shiga jaridu, muna shiga social medias, wurare da dama inda ya kamata, wuraren da ba su saɓa wa kundin tsarin mulki ba. Muna bi, muna sanar da mutane, muna nuna musu cewa jam'iyyar SDP nan ita ne ya kamata a yi, ita ne ya kamata ta yi mulkin ƙasar nan, ita ne ya kamata ta farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan a matsayin cikin yunwa da fatara da halin ni'yasu da wannan jam'iyya ta APC ta sa mutane a ciki da wannan gwamnati. Muna kai kuma mutane sun amsa, sun karɓa, musamman ma ganin shigowan tsohon gwamnan Kaduna da security advisor na Abacha nan da aka ga sun shigo, to mutane kuma an tabbatar cewar wannan jam'iyya za ta yi tasiri. Kuma damun ma tana da tasiri tunda muna da senators, muna da reps a ƙasa. Amma a nan jihar Bauchi babu. Amma yanzun nan haka da nake gaya maka, a yanzun nan haka da nake a cikin 'yan kwanaki kalilan ɗin nan, ko yanzu aka yi zaɓe muna tsammanin za mu iya cin gwamna.
Me hujjarka ta faɗi haka?
Ganin yadda ake tururuwar shiga jam'iyyar. Kullum yanzu tambaya ake ina ofishin SDP yake, ina yake. Yanzun nan muka tashi a state meeting. Da ka je, da ka kai da kanka da za ka ba da kanka shaida cewar wannan jam'iyya ba ne ita za ta kafa gwamnati a jihar Bauchi.
To, bari mu koma ga shi Abdulwahab Jibrin Maji Daɗin Tilde a matsayinsa na mataimakinka. Me aka tattauna a wannan taro, me yasa aka kira shi ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A na farko na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka dama kai mun wannan tambaya. A matsayina na mataimakin shugaban jam'iyyar SDP na jiha. Dalilin da ya sa muka tattauna meeting a wannan lokaci, alhamdulillahi, kamar yadda ya maka bayani. Local government 20 ɗin nan yanzu, tun daga shigan wayannan gaggan manya jam'iyyar nan gaba ɗaya mun gaji da kiran waya ma Na congratulation. Kai ka ce an jefa zaɓe ne an ci zaɓen. Domin abin da ya sa in koma da kai baya, jam'iyyun nan duka, APC, PDP da can baya su waye da su waye ɗin nan, duka kamar yadda ya faɗa, ana tsammani an yi rejecting nata, kuma ba haka ba ne. Duk a cikin jam'iyyun nan ba jam'iyya da take da structure na ainihi tun daga ward zuwa local government zuwa national sai SDP. Wacce take bin mu a baya, take kwaikwayon mu a maganar structure kowane guri, ita ce PDP.
Yanzu Maji Daɗi, kuna da ƙarfin gwiwar cewa duk da cewa zaɓen shekarar 2027 yana da tazara, kuna da tabbacin cewa za ku yi tasiri a jiha, ganin cewa gwamnatin da take mulki ta yi ayyuka da dama kamar yadda mutane suke faɗi?
To yallaɓai, wannan tambaya ga ta a gindinka, ai ko kai ma za ka ba da amsa. Ai an yi misali a garinka, a jiharka. Ko ba haka ba? An karɓi mulki a hannun mai mulki. Allah ya baiwa wanda ba shi da mulkin. Haka aka yi a jihar mu ta Bauchi. To ballantana mu da muka shirya kayan yaƙin mu a cikin ruwan sanyi, rana muke jira. Da za mu gaya maka irin muhimmai a jihar Bauchi da suke ƙoƙarin ɓulɓulowa cikin jam'iyyar nan, to mun fara wannan tattaunawa da kai, zuwa gaba kuma za ka gani insha Allahu.
To bari mu koma ga shi shugaban jam'iyya na jiha. Ita dimokuraɗiyya ba a raba ta da cece-kuce. Ganin cewa yanzu mataimakin ka yayi magana cewa ana ta kiran ku kuma ana sha'awar shiga wannan jam'iyya. Ba ka jin cewa idan aka yi yawa a cikin jam'iyyar da a haifar da ruɗani a cikinta kamar yadda kuke faɗa sauran jam'iyyun ya faru da su?
To, ko ina da ka sani, duk inda aka samu jama'a sai ka samu na banza, sai ka samu na kirki. In aka samu masu son zuciya da wanda suka shigo ba don su taimaki ƙasa ba, da wanda suka zo kawai don su amfana kansu, su arzuta kansu da dukiyar gwamnati da dukiyar jama'a, sai za a iya samun ruɗani. Ga masu gaskiya, ga masu ƙarya, to dole a samu matsala. Amma dai gwamnati dai jira muke yanzu kawai rana ta yi a rantsar da mu, mu kafa gwamnati. Daga ciki za mu iya gane cewar waɗannan sun zo su yi don Allah ne, waɗannan kuma sun zo su yi don kansu ne. So dole a samu, ba za a rasa 'yan matsaloli ba, amma dai ba ma fatan su.
To tambaya ta ƙarshe kafin mu je ga sauran shugabanni ita ce ta Maji Daɗi. Kamar yadda ka sani, dukkan ku an riga an fara wannan dimokuraɗiyyar da ta 1999 ko ma tun daga baya can irin jamhuriyoyin kun taka rawar gani. Ya za ku kimanta yadda tafiyar dimokuraɗiyya take a ƙasar nan idan aka kwatanta da baya? Maji Daɗi.
Alhamdulillahi, Hausawa sun ce Larabar da za ta yi kyau, Juma'ar da za ta yi kyau, tun daga Laraba ake ganewa ko Alhamis ma. Abin da ya sa na faɗa maka, a yanzu haka ita SDP a state ɗin Najeriya nan kaf ba gurin da ba ta da muhimman mutane masu faɗa a ji a Najeriya, babu state ɗin da babu su. To saboda haka sai muna ganin abin mu zai zama mana da sauƙi, ba sai mun tashi mun yi kame-kame ba. Kuma duk wanda ya ce maka ba rikici a siyasa, karya yake. Ta a samu rikici gwargwado, amma su 'yan siyasa sun san ta inda ake ɓullewa, ta inda ake shigowa. Abin da ya sa ka ji ana samun rikici, ai mutum zai taho ne a ce kar ya taho, ko kuma ya kamata a ce bai kamata ba. To a nan ake samun matsala, rikici sai ya ta tafiya. Amma mu muna da tsarinmu a constitution mu wanda ya nuna mana cewa ko ɓata maka rai aka yi, mu za mu nemo ka kamar yadda uwa take goya ɗanta a baya, haka da mu goya mu rarrashe ka mu tafi tare mu tsira tare.
Wato Chairman Alhaji Kamis Muhammad Haruna Yana daga ƙaramar hukumar Shira, matsayinka na shugaban jam'iyyar SDP reshen jiha, MDC Studios na godiya. Haka Maji Daɗin Tilde Abdul Alhaji Abdulwahab, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sada ma wani lokaci. To masu tare da MDC Studios, a nan za mu jingina wannan hira sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu domin samun wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum.